الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Silatul Arham, Fada'il Silatul Arham, mafhum wa fada'il wa adab wa ahkam, na Fadilatu Shaykh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu a yau. Muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abin da ke cikin wannan darasi na umarni, ni da ku, Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke cikin wannan darasi na hani ko tsoratarwa, ni da ku, Allah ya ba mu ikon hannuwa da kuma nisantarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya haskaka kabarinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu kurakuransu, ya kuma mana baiwa da rayuwa da su a gidan aljanna. Idan zan tuna daidai, yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 11 a wannan littafi na Silatul Arham insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci. Daidai ina za mu tashi? Za mu tashi a cikin hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, shafi na nawa? Shafi na 31. Matsala ta nawa? Matsala ta 18. Yau muna nawa ga wata? 15 zuwa 16 ga watan Jumadal Ula, ko a ce Jumadal Awwal, duka ɗaya ne. Shekara ta Jumadal Saniya ko kuma Jumadal Sani. Muna cikin wata Jumadal Sani. Mun yi karatu na farko a cikin sati 2 da ya gabata. So ana ya ce Jumadal Saniya ko Jumadal Sani, shekara ta 1444 insha Allah ta'ala. Tsakaninmu da Ramadana yanzu ya zama ƙasa da wata 3 kenan, tun da yau muna kusan 15, 16 ga wata. So abin da ya saura kawai shine Rajab, Sha'aban, sai Ramadan. So kwana 70 da kaɗan ne tsakaninmu da Ramadan. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai mu watan Ramadan a cikin imani. Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Allahumma ballighna Ramadan bil iman.
Muna roƙon Allah ya kai mu wata Ramadan a cikin imani, ya sa mu a cikin bayin da za su dace da wannan wata mai albarka. Muna fakara ta 16 cikin littafinmu na sadar da zumunci ko kuma kyautatawa zuwa ga 'yan uwa da makusanta. Muna cikin babi mafi tsawo a littafi, shine babin da ke bayani akan silatul arham min a'zamil wajibat, cewa sadar da zumunci min aujabil wajibat wa a'zamit ta'at, iya daga cikin mafi wajibcin wajibai da kuma mafi girman yi wa Allah biyayya. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa wajen sadar da zumunci da kuma kyautatawa zuwa ga dukkan wanda ke da haƙƙi a kanmu na kyautatawa. Muna shafi na 31. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: la yakun li ahadin thalath banat aw thalath akhawat aw ibnatan aw ukhtan, fayattaqi Allah fihinna wa yuhsinu ilayhinna illa dakhala al-jannata. Wannan hadisi yana cikin littafin Sahih na Ibnu Hibban ta hakiki na Sheikh Shu'aib Arnaut rahmatullahi alai, a mujalladi na biyu, hadisi na 190, daga Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu. Menene asalin sunan Abu Sa'idin al-Khudri? In kace Abu Sa'id, wannan alkunya ne, wato baban Sa'id. Mai asalin sunansa shine Sa'ad bin Malik bin Sinan. Sa'ad bin Malik bin Sinan yukanna bi Abi Sa'id al-Khudri. Ana masa alkunya ne da Abu Sa'id al-Khudri. Akwai sahabban da alkunya su ta fi sanuwa akan sunansu, yana ciki irin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Kaga Abu Musa aka fi sani, amma asalin sunansa Abdullahi bin Qais radiyallahu anhu. Abu Huraira, kaga alkunya ne, asalin sunan Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu anhu, misali kenan. Abubakar Siddiq, wannan ana itibarin alkunya ne, asalin sunansa Abdullahi ibn Abi Quhafa. Kaga sunan Abdullah ne, amma in ka ce Abdullah ba kowa ba dole a gane ba. So akwai jama'ar da suka yi shahara da alkunya ko da laƙabi, hatta alkunya ko laƙabin ya ɓoye sunansu ma a manta da shi. To waɗannan na daga cikin misalai wanda alkunyar da ake gaya musu baban wane ko ɗan wane ya ɓoye hatta asalin sunan. In mutum bai yi ƙoƙari ba, zai gane ma menene asalin sunan nasu ba. Mafu tayyib. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi ya ce: la yakun, ba zai kasance ba, li ahadin, ga mutum ɗaya, salasu banat, wanda yake da 'ya'ya mata guda uku, a ce Allah ya bashi waɗannan 'ya'yansa ne. Yana da misali a ce yana da Safiya min babin misal, yana da Juwairiya min babin misal, ko yana da Fatima, a ce 'ya'ya ne da Allah ya bashi guda uku. Aw salasu akhawat, ko kuma 'yan uwa guda uku, 'yan uwan nan ya zama wasu kannansa ne mata, sai ya ɗauke su ya riƙe su a matsayin wansu, kamar yadda Bahaushe ke cewa wai babban wa uba, sai ya riƙe su a matsayin 'yan uwa. Ko kuma bai haihu ba, sai ɗauko 'ya'yan 'yan uwansa da yake ga wataƙila ya fi su dama na iya ɗaukar nauyinsu da kula da su da musu hidima, sai ya riƙe wannan guda uku. Mafu tayyib. A nan an kira uku uku, sai ce a wibnatan, ko kuma 'ya'ya mata guda biyu da Allah ya bashi. In ba a samu uku ba, sai aka samu 'ya'ya mata biyu ya haifa, au ukhtani, ko kuma 'yan uwa biyu ne, ko uku uku, ko kuma bibbiyu. In ma ba a samu uku ba, ƙwaya ɗaya, a ƙwaya biyu. Fayattaqillaha fihinna, sai ya zama mai takawa a cikinsu, mai kyautatawa a cikinsu. Takawa shine mai kiyaye dokokin Allah gwargwadon nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa a kansu. Shine kamar hadisin da muka karanta a baya cewa yi ne fasabara alaihinna wa at'amahunna wa kasahunna wa saqahunna Kunna lahu hijaban minan nar. Ababe huɗu: yayi haƙuri akan ɗaukan nauyinsu, ya ciyar da su na biyu, na uku ya shayar da su, na huɗu ya tufatar da su. Mun karanta hadisin a baya a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 294. Ya musu waɗannan ababe guda huɗu gwargwadon yadda shari'a ta ce a yi. Ciyar da su, ya ciyar da su da halal. Shayar da su, ya shayar da su da halal. Tufatar da su, ya sa musu kaya da shari'a ta karanta. Bi ma'ana, ba wai kawai ciyarwa ba. Idan ya ciyar da su da haram ko ya ba su naman alade, zai samu falala? Idan ya koya musu tabarruji, bayyana tsiraici, zai samu wannan? Shi yasa aka ce sai ya zama mai takawa a cikin al'amarin su. Wato duk waɗannan ababe da yana musu, yana duba halal da haram bisa ga yadda shari'a ta karanta, sai ya kiyaye. Shine fayattaqillaha fihinna, sai ya zama mai takawa cikin al'amarinsu. Kalmar takawa cikin al'amarinsu nan iya da kyau kuma mu kiyaye. Idan ya fara ɗaukan nauyinsu, yana ɗora su akan addini, kuma iya takawa tsakaninsa da Allah, sai zama ba su kai wannan gaba ba na aurar da su din, sai Allah ya ɗauki rayuwarsa. To dalilin fayattaqillaha fihinna, wancan ladan Allah zai bashi. Na biyu kuma, tarbiyyar da ya ɗora su a kai, tun da baya raye, Allah ta'ala zai kula da bayansa ko da bai raye. Shine wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida, cikin Suratul Nisa ayata 9, ta 9 zai zama ba 8 ba. Kaga wannan aya na daga cikin ayoyin da ke kwantar da hankalin iyaye. In mutum bai yi wa kansa linzami da shari'a ba, yana shiga cikin ɗimuwa idan bai nan ya ‘ya'yansa za su kasance. Duk wani uba mai mutunci iya tunanin wannan. To idan wannan matsalar ta dame ka, mafitar ɗaya ne, shine in ka zama mai takawa, kana raye ko ba ka raye, alkawarin Allah ne zai zama khalifanka akan ‘ya'yanka bayan ba ka raye. Shine wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan, kaga dhurriya, dhi'afan, wannan zuriya mai rauni ne, khafu alaihim, sai ce falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. In dai kai takawa, mai takawa bayan sa bana ya lalacewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a maraya ya tashi. Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi a maraya ya tashi. Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah a maraya ya tashi. Yana maraya mahaifiyarsa ke raka shi a dare sallan asuba masallaci saboda kankantar shekaru, ta jira shi a yi sallah ta dawo da shi, ba ta bari ya misin sallah. Don me? Saboda iyayensu sun kwatanta bin Allah. Lokacin da baban Imamul Bukhari rahimahullah zai rasu, mai arziki ne, yana kwance akan gadon rashin lafiya zai rasu, ya ce: "Wallahi la a'lamu min mali dirhaman min haramin aw min shubuhatin." Ya ce wallahi a duk dukiyar da ya bari bai san dirhami ƙwaya ɗaya na haramun ko na shubuha ba, shi bai sani ba a dukiyarsa. Kaga shine wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Sunna ce ta Allah, mutanen ƙwarai zuriyarsu ba sa lalacewa, Allah yana kula musu da shi. In kaga an samu wani case, to za ka ga nadir ne jiddan, amma kashi 99 cikin 100 mutanen ƙwarai bayan su baya lalacewa. In dai a tsakaninsu da Allah iya da kyau, ko sun bar duniya Allah yana kula da bayansu. Mafhum? Tayyib. Sannan wa yuhsinu ilayhinna, sannan kuma ya kyautata zuwa gare su, ya zama mai ihsani zuwa gare su wajen ciyarwa, wajen shayarwa da komai da komai, mai ihsani, mai kula da su yadda ya dace. Mutumin ƙwarai baya yi wa iyalansa rowa. Ba daidai ba ne zama kana mai arziki, gidanka kullum sai dai a ci lami. Ba daidai ba ne kana da rufin asiri ba za ka isa wutar lantarki ko ka sa janareto a gidanka ba. Ba daidai ba ne kana da rufin asiri amma 'ya'yanka suna sa kaya mafi kankanta. Sunna ce ta Allah, duk mutumin da Allah ya rufa wa asiri, ana so a ga tushen rufin asirin tare da shi da iyalansa. Wannan iya cikin babin godiya zuwa ga Allah. Amma a wannan kuma kada a yi almubozaranci ko abin da ya kama da haka, kuma kara amince a samu misplacement na priority. Ya zama dai ka kyautata amma kuma ba ka yi abin da ya wuce iyaka ba. Ya zama dai akwai kyautatawa da mutuntawa.
Wani mutum ya tambayi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, ya ce idan zan fita, wani irin kaya zan sa? Ya ce ka saka kayan da wawa ba zai maka dariya ba, mai hankali ba zai ce kayi almubozaranci ba. Wannan ita ce wasiyarsa. Kar ka saka kayan da idan wawa ya gani zai ci ba su Allah jikan Allah wajen dukiyarsu. Kuma kar ka saka kayan da mai arziki zai ganka ya ce Allah wajen irin wannan tunanin. Makwabtanka ba su da abincin da za su ci, amma kana saka takalmi naira miliyan 5 a kafarka misali, kana saka agogo naira miliyan 20. Mai hankali ya tabbatar da cewa ba ai abin da ya dace ba. In ka takaita wannan kuɗin ka sayi na 20%, 20 cikin 100, kashi 80 sai kai wani abu da shi. To kaga me yake bayyana mana? Akwai babin gode wa Allah, amma kuma kada a yi almubozaranci. Allah yana son kyautatawa, ke sa ya ce wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wala sura kenan? Baqara, aya tana 195. Jazakallahu khairan. Zai zama 195. Gashi kana ta dacewa. Haba Allah rabba, gashi kana ta ƙoƙari. To amma ka faɗa 195 zai zama. Shine kyautatawa. Masu kyautatawa Allah ta'ala yana son su. Idan kai uba kana kyautatawa ko ga iyalanka ne, Allah ta'ala yana son ka. Su mata ba dole ne a iyar musu ba. Wata idan ka amince mata, to komai ma sai almubazzaranci. Wannan ba dalili ba ne kuma ka amince, ya zama dai komai a tawassut kake, tsaki, akwai moderation a al'amuranka. Kai babu almubazzaranci, babu kankamo, tsaka tsakiya ake rayuwa. Ita ce rayuwar bayan Allah na kwari. Ba almubazzaranci, babu kuma kankamo yayi yawa. Duk abin da za a yi, a yi tsaka tsakiya. Mafhum? Tayyib. Don haka idan ya kyautata gare su, annabi ce illa dakhala aljanna, face ya shiga aljanna. Wanda yake da 'ya'ya mata uku ko 'yan uwa guda uku, ko 'ya'ya mata biyu ko 'yan uwa guda biyu, yayi takawa cikin al'amarinsu, ya kyautata musu, insha Allah zai shiga aljanna. To wannan ina ga maza da yau suke da sunnar kin 'ya'ya mata. Allah ya jarabe mu da wata fitina da jinta muke a irin ƙasashen India da China, yanzu ta shigo har Najeriya da ƙasashen musulmai. Akwai mazan da sun tsana duniya a ce ya mace aka haifa a gidansu. Shi da kansa bai so a masa haihuwa mace. Har iyalan sun gane in mace ne baya farin ciki, sai an haifi namiji ne yake murna. Bil hakika babu lalacewa da ya kai irin wannan. Na taɓa ba ku kissar mutumin da ya yi wa iyalinsa last warning. Ɗaya mace, ta ƙara na biyu mace, ya ce in ta ƙara mace zai sake ta. Ya faru a Najeriya, ya faru a Saudi Arabia. Da ya faru a Saudi Arabia, ta haihu, tana haihuwa na uku ta fashe da kuka, tana cikin naƙudan, tana gama haihuwa tana da kuka. Ake tambayar ta asibiti me ya faru, matan da ke kanta. Ta ce wallahi ga abin da mijin ke mata zai sallame kuma ba ta son rabuwa da shi. Sai aka ba ga babban likita, sai ya ce ku bari ya zo shi. Yana ya ce in ya zo kar ku gaya masa mai aka haifa, ku haɗa da shi. Aka kira shi ya zo, iyali ta sauka, me ta samu, me ta samu? Aka ce likita ya ce gari a gaya me ta samu. Aka ce ka je wajen sa. Ya je ya same shi, ya ce masa iyalinka ta haihu, an samu ɗa namiji, sai dai ya zo da jarrabawa. A jikinsa in ka gani da lafiyansa da kuka lafiya, amma na farko idonsa bai gani, ya zama makaho ne, kunnensa a manne ke haka, bakinsa yana buƙatar sai an yi sajiri don bakin rabinsa a rufe yake, hancinsa a nane yake, da ƙirke shukan iska, da hannayensa biyu da cikinsa a manne suke. Sai zauna ya kama kai ce wanda ai gara mace, gara aihi mace, ai gara aihuwar mace. Ya ce ka amince gara aihuwar mace? Ce wallahi gara mace, shi dai da wannan gara mace. Kai Allah ya garabe shi. Ya ce to albishirin ka yake? Ya ce gore. Ya ce to mace aka samu lafiyayya. Sai ce alhamdulillah, to alhamdulillah, ai hakan ya ce mace aka samu. Ya ce alhamdulillah. Har ga Allah akwai jahilci, akwai butulcewa Allah, akwai rashin sanin ya kamata. Uba ya riƙa yi wa ko miji ya riƙa yi wa iyalinsa kashedi ko nuna ɓacin rai akan aihuwar mace, akwai rashin sanin ya kamata. Don Allah duk nan wa ya haife mu? A mahaifan namiji ka kwanta kai wata 7 ko 8 ko 9?
Namiji ya shayar da kai mama? Gadon bayan ma muka kwanta a kai. Iyaye mata, to yanzu ko kara ba za ka yi babarka ba? Yanzu inda duk duniyar maza ne, ina kake? Da baka da nabi da kawo a ɗan kadangare yanzu. Ba mutum za ka ba shi kenan za sai ka zama kadangare ko kaguwa ko cinnaka. Da sai Allah halicce ka cinnaka, me aka yi? Babu dalili. Kuma ma a likitance, ai jinsin haihuwa bisa ga binciken likitanci har ma da Ƙur'ani, abinda muke fahimta shine jinsin namiji ko mace iya da alaƙa da ƙwayoyin halittar uba ne, ba na uwa ba. Wannan Ƙur'ani ya bayyana haka sama da shekara 1300, kuma binciken likitanci ya tabbatar cikin embryology cewa uwa da uba suna da chromosomes guda nawa? Guda 46, 46 chromosomes. 44 daga cikinsu ana ce musu autosomes, guda biyu ana ce musu sex chromosomes, su ne pairs na 23. Ita mace tana da XX ne, shi uba kuma yana da XY. So a lokacin fertilization, ita mace duka X ne. Idan X na uba da ke cikin ruwan halittar uba, X din da X na uwa, akan samu mai ya mace. Idan kuma Y na uba ya yi fertilizing X na uwa, sai a samu mai? Sai a samu namiji. Idan Y na uba ya yi fertilizing X na uwa, sai mai? Namiji. So da haka wannan binciken likitanci 1905 aka fahimci haka, shekara 117. Amma malaman musulunci suka Qur'ani ya bayyana haka shekaru aru aru, da Allah ya ce wa annahu khalaqa zawjayn dhakara wal untha min nutfatin idza tumna. Wannan zai zama wani sura? Suratul Najm, aya ta nawa? Ustaz Isa, 40 da nawa? 45 da 46. Allah ya maka albarka. Haka ne. Kaga da Allah yake cewa lalle shine khalaqa zawjaini, ya halicci ɓangare guda biyu, male and female, sai ce zawjaini zakara wal unsa. Kaga pairs ne, maza da mata Allah halicce. Sai ce min nutfatin. Nutfa shine na uba din, idza tumna, lokacin da yake emanating, yake haɗuwa da na uwa. Kaga daga nan ake halittar me? Zawjaini zakara wal unsa, lokacin haduwan ƙwayoyin halittar uba da na uwa, wanda yake bayanin pairs na chromosomes. Amma gabanin nan fa, sama da shekara dubbai a duniya ba a san haka ba. An ɗauka jinsi yana da alaƙa ne da abincin da ake ci, ko da weather da ake rayuwa, ko da jini. Ba a gane cewa a duniyar likitanci cewa ainihin jinsin ɗa namiji ko mace na da alaƙa da abin da ke ƙwayan halittar uba ba sai shekara 117. Amma Ƙur'ani ya yi bayani sama da shekara 1300. So da haka in har ma za a yi zarge, to kai za a zarga ki na matan, dan daga jikinka ne, kai kake da X da Y. Ala ayi halin, babu abun zargi. Uwa ba a zargin ta, uba ba a zargin sa. Allah ne yake halitta abin da yake so. Mai imani kuma dukkan abin da Allah ya halitta sai ya karɓe shi hannu biyu, ya yi godiya zuwa ga Allah, don Allah ya fi mu sanin alkhairi gare mu. Mu kawai lalime muke a cikin haske, amma Allah ta'ala kuma iya da yaƙini, shi ya san wanne zai baka ya zama mai albarka. Mace ne fi albarka, sai Allah ya baka. Idan maza ne za su fi albarka, sai Allah ta'ala ya baka. Hukunci ne irin nasa. Duk abin da ya ba mu, mu karɓa, mu yi godiya, mu riƙe su da amana. Idan muka yi sabanin haka dan mace ce, mun koma jahiliya. Allah ya kare mu daga wannan. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man ala ibnatayn aw thalathan aw ukhtayn aw thalathan hatta yabinna aw yamut anhunna kuntu ana wa huwa fil janna kahatayn, wa ashara bi usbi'ihi al-wusta wallati taliha. Wannan hadisi daga Anas bin Malik bin Nadr Radiyallahu an khadimu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Qala, ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi ya ce, man alabnatayn, dukkan wani wanda ya take responsibility, ya ɗauki nauyi na iyali kamar 'ya'ya mata guda biyu, aw salafan ko uku. Alhamdulillahi rabbil alamin, mu Allah ba mu sama da guda uku ma. Aw ukhtaini, ko kuma 'yan uwa mata guda biyu, aw salafan, ko 'yan uwa mata guda uku, kannansa ko kannan 'yan uwansa, ko 'ya'yan 'yan uwansa, ko abin da ya kama da haka, hatta ya binna, har aka kai matakin da ya aurar da su. Shine ma'anan ya binna, ai ya aurar da su. Au ya mutu, au ya muta, ko har Allah ya kaddara rasuwarsa gabanin su kai gaban aure. Shine magana da na faɗa a baya. Ya ce kuntu ana, manzon Allah ya ce ni ɗin nan, wa huwa, da shi, fil janna, muna cikin aljanna, ka hataini, kamar waɗannan yatsu guda biyu. Wanne da wanne? Wannan sai aka ce alwusta. Wace ce wusta? Ta tsakiya. Wallati taliha, wace ce mai binta? Ita ce muke cewa sabbaba, amma malaman fikihu a babin ladabi sukan cewa ta manzon Allah sabbaha. In ka ce sabbaba, daga sabba ne, zagi, wato yatsar zagi. Duk inda kaga an tada jijiyar wuya ana bala'i da ita ce, sai ga mutum haka har lokaci wata ana taka, to za a iya ce mata sabbaba. Da ita ce kashe in ka kara, to za a iya ce mata yatsar zagi. As-sabbaba daga sabba ne, sabbun ya subbu, sabba fulanan, ya zagi wani. Amma ta manzon Allah dan ladabi, tunda Allah ya hana zagi, shi baya yi, sai a ce ta sa as-sabbaha, ta tasbihi. Ba a ce ta zagi, sai a ce ta tasbihi. In ba haka ba sai a ce ya tsakiya da mai binta, shikenan an ɓoye maganar. Ba a ce shi yasa ba a cewa ya tsakiya da ta zagi, saboda babu ladabi a jingina zagi gare shi. Dan shi duk abin da ya fita bakinsa daidai ne kuma alheri ne, ba abin da ke fita sai alheri, sharri baya fita a bakinsa. Amma muka ce wa taka ko tawa ko tasa sabbaba, ba a yi kuskure ba. Dan wani lokaci shaidan yakan dan samu sulɗa a kanka, sai ka wani lokaci ma da ɗanka za ka yi bala'in ko da iyali ko da wani aboki, daga baya sai ka yi regret. Shi fiyayyen halitta baya haka. Mafu tayyib. So da haka ni da shi da ikon Allah muna cikin aljanna kamar yadda waɗannan suke. Shine gani gashi, shi makwabcina ne a gidan aljanna. Kai, la ilaha illallah. An tambayi Alƙaƙa rahmatullahi alaihi, daga cikin magabata, cewa da Allah gaya mana wani abu akan aljanna da zai sa mu ji muna shauƙi da kwaɗayin aljanna, mu riƙa fatan Allah ya kai mu, ya ƙara mana ƙaimi wajen aiki. Buɗan bakinsa sai ya ce, abinda zan gaya muku shine fiha rasulullah. La ilaha illallah. Kawai abinda zai gaya muku shine ku ji daɗi, to a cikin aljanna in ka je manzon Allah yana can, za ku gamu a cikin ta akwai manzon Allah. Ya ce ni dai ban san abin da ya kai wannan daɗi aljanna gare ni ba. Kawai in tuna in na shiga zan je rayu da manzon Allah, babu abin da ya kai wannan daɗi a wurina. Kawai fiha rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai yanzu ka kaddara yadda muke jin tarihinsa, muke karanta sunnoninsa, akwai ni'imar da ya kai ka je ka rayu da shi waje ɗaya, har a ce ga gidanka ga nasa, kuna makwabta da juna. Kaga kenan tun da ba mu same shi a duniya bai, a lahira mu ne fadawansa sallallahu. To kai kana ji kaskanci ne? In kai kana ji kaskanci, je kai ta fama da kanka, mu za mu je can mu tattare mu more. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kawai ce musu yi fiha rasulullah, cikin aljanna akwai manzon Allah, cikin aljanna akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ban san abin da yafi wannan daɗi ba. Don haka kaga a nan wurin wanda ya ɗauki nauyin 'ya'ya guda uku ko 'yan uwa uku, in baka samu uku ba to biyu yayi.
Biyu, ‘ya'yanka ko ‘yan uwanka, kai da manzon Allah haka kuke a cikin aljanna. Wannan falala akan hidimar ‘ya'ya mata ba a same su akan ‘ya'ya maza ƙarar a cikin nafsi ba. Su na maza abin da ya kawo shine wanda ya binne suna ƙanana, suka rasu suna ƙanana, amma wannan hidima ɗin an fi samu a cikin 'ya'ya mata don tarbiyyar su ta fi wahala. Kula da 'ya mace ya fi wahala akan kula da ɗa namiji. Ɗa namiji idan ba gan shi awa 3, 4 ba kana damuwa, amma idan mace ce baka ganta ba lokaci awa 1, duk sai ka hankalinka ya tashi. Ina take? Da wa take tare? Me take yi? Baka da kwanciyar hankali, duk musamman idan ta kai shekaru na balaga, baka da nutsuwa kwata-kwata a kai. So shi yasa tarbiyyar su, kula da su, kuma suna da wasu bukatun da namiji bai da shi in sun kai wani gaba na rayuwa. Dole sai ka sa ido a kai. Ba wai irin yanzu fa da ake kara zube ba, yarsa ma takan kwana a wani guri bai sani ba, sai ta kira shi, "Daddy, za mu tafi bikin kawarmu, ina ne can? Port Harcourt." To Allah ya safe journey. Allah wajen da kai lalace shine asalin da youthi. Wai yarsa budurwa ke masa waya za ta tafi Port Harcourt, daga Abuja za ta wuce, shi kuma yana can a ƙauyen Gombe iya zaune. Wai shi kenan, to wai safe journey haka da tafi, kuma wai ya ce budurwa. Kuma ta je can ta yi ta turo masa wuta ga ta tsakanin gardawa a tsaye, sai ya riƙa jin daɗi, "That is good, that is good." Allah waɗanda aka yi lalace, wai that is good. Ai wasu iyayen, wallahi jama'a, iya cikin ni'ima a duniya ya zama iyayenka dattawa ne shi, ba wai ta ɓangaren shekaru ba, a'a, wanda za ka kalle su ka ce ina jin daɗi waɗannan su suka haife ni. Wallahi iya cikin mafi girman daɗi a duniya ka zama kai ɗan dattawa ne, kuma ya zama a ɗabi'unsu akwai abin da kake koyi, ko haƙurinsu, ko juriyarsu, ko kuma haƙuri da ƙuncin rayuwarsu, ko yawan godiyarsu akan alkhairin da aka musu, ko jarintarsu, ko kunyansu, ko wani abu mai kama da wannan. Wallahi ya ishe ka alfahari. Idan ka ga wani yana rawa a wajen bikin yarsa, wallahi sai kai fa ganinsa kake a bidiyo, wallahi kunya kake ji. Ba ka ma so wai ɗanka ko ƴarka ta kana kallon wannan abu, ba fa kai kake yi ba, amma shi yana ta sai gana ta wani haka, wai ana bikin yarsa, wai kuma shi ma uba ne. Allah sarki, mu ba irin wannan suka haife mu ba. Wallahi ba iyaye ba su mana irin wannan ba. Iyayenmu saboda kunya, idan mahaifinka ya ɗauki ɗanka, in ka gaishe shi baya amsa saboda iya kunyar ko ya riƙe ɗanka yana gani. Kunya ba ta bari ya kalle ka ce maka na'am, sai ya kawar da kai. Iyayen da suka haife mu, mun zauna da su rayuwa ta haƙiƙa. Mahaifiyarka ba ta sallah saboda larurar mata, ba ka san yaushe ne ba ta sallah ba a gida. Haka ka gama rayuwa har kai ka fita a gidan, ba ka gane yaushe ne baba ba ta sallah, shi take sallah, saboda an ɓoye maka. Ba ka sanin yaushe nake kwana da mahaifinka, ba ka taɓa sani ba. Kuma gidan akwai kunci saboda dattawa ne, ba su ci amanan mu ba, ba irin iyayen yanzu ba. Wai uba ya je bikin yarsa yana rawa, uba yana rawa a wurin, kuma mu ce tarbiyya muke musu, kuma muna so mu kai su aljanna da haka. Uba, ina kunyar addini? Addini ba fa imani in babu kunya. Kai ka tambaye shi, kai haka baban kai maka? Haka baban ka ya auren babarka? Da kai kake wa yayin wannan cin amana? Maimakon ka nusar da su su bi Allah, kai kake zuwa wurin kake rawa, kai kake zuwa kake sa abinci a bakin yarka da mijinta a wurin. Haka iyayenka suka tarbiyyantar da kai? Muna cin amanan yaya wai da sunan wayewa. Wace duk wayewar da ta wuce Allah ya ce, annabi ya ce, bisa ga yadda magabata suka addini, wallahi halaka ce. Babu civilization da ya wuce ka zo musulmi na kware, babu shi. Babu wayewar da wuce ka bi Allah sau da kafa, babu shi. Haba, ina za mu je da haka? An daina maganar a yi aure, a yi kunya, a yi walima na mutunci, an koma biki ake yi, iyaye su suke daura gindi a yi bikin, kuma a zo a saka a YouTube, a saka a wurare da dama, uba yana rawa a wurin bikin yarsa. La ilaha illallah. Wani zoɗoɗo da aka tura wata ran gani, wallahi sun da kunyar gani. Wai ubanta ne a wurin yana ta rawa, ga tumbinsa nan a gaba, kaya guda bayan sai daga an sa kwarya, wai kuma yana ta rawa, abun kunya, kuma wai gaban wai abokanan wai mijin yarsa. Na ce Allah mun gode maka da kasa dattawa na gore suka haife mu, Allah mun gode maka wallahi. Haba, baban ka yi rawa, ka taɓa ganin sai na yi? Me ka san dattijan kan da zuwa masallaci ya sallah? Me ka sani a wurin zamban da zumunci da zuwa kasuwar ƙauye ko zuwa kasuwa a nemo halal? Me ka sani a wurin? Ka taɓa ganin ko musafa yayi da babarka a gaban? Ka taɓa gani? Kai ba ganin sa kake kamar wata sirkarsa ba a gidan? Gani kake kamar wata sirkarsa haka suke rayuwa a gidan.
Kuma haka aka tarbiyyantar da kai. Kai yanzu ka tashi kai karatun zamani, Allah ya baka rufin asiri, kuma sai kace zaka saba masa, kuma ka ɗauki iyayenka da kikai, kuma iyayen suka mai da kai mutum da ikon Allah. Su suka maka tarbiyyar da ka zama mutum, kuma yanzu ka mai da su su kauyawa, ba irin wannan tarbiyyar kake wa 'ya'yanka ba. Kuma kai ka amince iyayenka sun fi ka nagarta. Shi yasa auren yanzu albarka sana da matuƙar karanci. A zo yanzu ana biki yana rawa, kuma uwar ma ta taso ta yi rawa, uwar ta taso ta yi me? Ta yi rawa. Bayan ta yi rawa, kannanta su yi rawa, yayinta su yi rawa, kuma wai a wurin bikin yarsu ko ɗansu. Kuma wai duk da haka wai Allah zai mu ce Allah ka ba su zuriya ɗayi ba. Haka ake ɗayi ba? Kuma misali Allah kuma a yi tsayi ba. Duk sabon Allah da aka yi na sakan ɗaya a biki yana rage wa bikin albarka. Ana gama sabon Allah, wani bikin ran da aka kammala albarkarsa 0% ne, ita kadai ta saura zero. Daga ranar ana zuwa a wata ɗaya, biyu, uku ake shiga bala'i. Daga wata ɗaya, biyu, uku an riga an shiga bala'i, saboda ba a nuna musu hanyar Allah ba. Wajibi ne mu yi waiwaye a don tafiya. Wani lokaci da 'ya'yan ba sa kiyaye haƙoƙin iyaye din, akwai kurakuran iyayen, don ba su ba su tarbiyyar da ya dace a ba su ba. Inda sun ba su wannan tarbiyya, ba za a yi irin waɗannan abubuwan kunya da ake yi ba. So da haka wannan falala ana samu ne a cikin aihuwan 'ya'ya mata masu albarka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara wa 'ya'yanmu albarka gaba ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Kuma a cikin aihuwa 'ya'ya mata, ko Qur'ani a wurare akwai in ya kawo magana kyautar Allah, yakan gabatar da mata akan maza. Wa zai bani misali? Na'am. To wannan misali yana da kyau. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Wa sura kenan? Suratul Shura, aya ta nawa? 30 da nawa? Ya wuce 30. 49 da kuma aya ta 50, aya ta 49 da kuma aya ta 50. Hakan ne zai zama Suratul Shura aya ta 49 da 50. Kaga Allah ya ce mulkin sammai da ƙasa kasai nasa ne, yana halittar abin da ya so. Ya ce ya habu liman ya sha inathan, yakan ba wani duk 'ya'yansa mata ne, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, duka mata. Wa ya habu liman ya sha dhukur, wani kuma duka maza ake bashi, biyu, uku, huɗu, biyar, kowane adadi maza. Sai ya ce au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, wani sai a bashi maza da mata, wani ɓangaren maza ne, wani mata ne. Sai na huɗu ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma akan mai da shi kaman juya ne, baya haihuwa. Kaga categories huɗu Allah ya raba mu. Masu mata zalla a cikin annabawa akwai kaman wani annabi? Kaman Annabi Lut. Annabi Lut, ba Lukman ba. Annabi Lut duka 'ya'yansa mata ne. Akwai mai 'ya'ya maza zalla kaman wani annabi? Kaman Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim dukkan 'ya'yansa maza ne, min babin misal. Akwai mai maza da mata kaman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ga maza Ibrahim, Alqasim, Abdallah, ga mata Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum, Fatima misali. Kaga an hada musu maza da me? Da mata. Akwai annabin da bai haihu ba, kaman wa? Kaman Annabi Yahaya. Kaga a cikin annabawa ma duka haka Allah yayi, ba ma mu mutane ba. Kuma a cikin su babu wanda ya complain, babu wanda ya mace kashedi dan ta haifa masa mace. A cikin annabawa ma yadda muke haka Allah ya hukunta su, kuma sun ji daɗi, sun amince da ni'imomin Allah. Mafhum? Tayyib. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha qalat: جاءت ني مسكينة تحمل ابنتين لها، فأطعمتها ثلاث تمرات، فأعطت كل واحدة منهما تمرة، فرفعت إلى فيها تمرة لتأكلها، فاستطعمتها ابنتاها، فشقت التمرة التي كانت تريد أن تأكلها بينهما، فأعجبني شأنها فذكرت الذي صنعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: إن الله قد أوجب لها بها الجنة وأعتقها بها من النار. Wannan hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisi na 2630, cewa daga Nana Aisha radiyallahu anha, Aisha bintu Siddiq, zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dattijuwa kuma yar gidan dattijan arziki, matar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. In ka ji an ce wai dattijo ko dattijuwa, yar gidan dattijo, wannan su ne as-sabiqun al-awwal. Iyayensu dattawa ne, hakikanin dattawa. Ita ce mai gaskiya, Siddiqa bintu Siddiq, mai tsananin gaskiya, yar gidan dattijo mai tsananin gaskiya, yar gidan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Bahaushe ce wata miyar sai a makwabta, ni kuma na ce wata tafi ƙarfin makwabtan mu. Tsakaninmu da su sai dai mu ci Allah ya samu a damshinsu. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat, tace: ja'atni miskinatu tahmilu ibnatayha. Wata miskiniya talaka baiwar Allah ta zo mun tana ɗauke da 'ya'ya mata guda biyu nata, duka biyu ta kinkime su. Mai iya yiwa Hasana da Usaina ne. Ka san ɗabi'ar mu ne ta tsabar son gidan fiyayyen halitta yasa a ƙasar Hausa tsawon lokaci daga an aiki namiji 'ya'ya maza biyu sai a ce da sunansu suka zo, Hassan da Usaini, saboda son 'ya'yan gidan na Fatima, 'ya'yan Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu. In mata biyu ne sai a ce Hassana da Usaina. Wannan fa tsabar ƙaunar Ahlul Bait ya kai mu ga wannan. Babu nassin da ya ce sai ka sa musu wannan sunayen. Za a iya samun biyu ka sa wa ɗaya Muhammad, ɗaya Abdullah, ɗaya Abdullahi, ɗaya Abdurrahman. Amma mu saboda tarbiyyar ƙaunar gidan fiyayyen halitta, automatically 'ya'yan ma da sunansa suke zuwa. Kaga ba wanda ya zai kalle mu ya ce ba ma san iyalan fiyayyen halitta. Mu ne sahun farko wajen son su. Mafhum? Tayyib. Ya tace na Aisha take cewa tana jin yunwa, fa at'amtuha thalatha tamarat, sai na ciyar da ita da dibino guda uku, ɗauki dibino ƙwaya uku sai na miƙa mata. Fa a'atat kulla wahidatin minhuma tamratan. Cikin ƴaƴanta mata guda biyun nan sai ta ɗauki dibino ɗaya ta ba wa kowane ɗaya, wannan ga nata, wannan ga nata. Saura dibino nawa tare da uwar? Saura ɗaya. Wa rafa'at ila fiha tamratan, sai ta ɗaga ƙwaya ɗayan za ta cinye saboda yunwa, lita'akulaha, don ta ci saboda tana da buƙata. Fastat'amatha ibnataha, sai 'ya'yanta biyun suka buƙaci wannan ɗayan ma a ƙara musu, wannan na hannunsu ɗaya ya yi kaza. Fashaqqat at-tamrata allati kanat turidu an ta'kulaha bainahuma, sai ta ɗauki wannan ƙwaya ɗayan da za ta ci sai ta fasa, sai ta tsaga shi gida biyu, sai ta raba musu. Kowa a cikinsu ya samu ɗaya da rabi, ita ta haƙura da yunwarta. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce fa a'jabani sha'anuha, sai al'amarin matar ya burge ni, ya bani sha'awa. Fa zakartu alladhi sana'at li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na ambata abin da ta aikata Ga manzon Allah tsira da abinci tabbata a gare shi, faƙala, sai ya ce: "Inna Allah, lalle Allah, qad aujaba laha biha aljannata." Saboda abin da ta aikata, Allah ya wajabta mata aljanna, aljanna ta zama wajiba gare ta. Wa a'taqaha biha minan nar, kuma Allah ya kuɓutar da ita daga wuta saboda tausayin 'ya'yanta. Mahaifiyar mutum, namiji ko mace, a mafiya yawan lokaci tana son ɗanta fiye da yadda ɗan yake son kansa. Mahaifiyar mutum tana son mutum fiye da yadda take son kanta. Na uku, ita mahaifiya ƙaunarta is unconditional. Kana daidai, baka daidai, na ƙwarai kake ko na banza, duniya na son ka ko ba ta son ka, a kowane hali uwa tana son ɗanta. A wani hali ma idan duniyar ta ƙi shi, to ta fi son sa. In kun kai 10 a wurin ta, ɗaya ya bar hanya, in ba a yi sa'a ba dukka taran sai ta saba da ku saboda ku kyautata wa ɗaya ya lalace. Ƙauna ne na uwa yakan sa ɗa baya girma a wurinta. Za ka iya kai shekara 40, 50, 60, amma mu'amalar da ta maka kana ɗan yaye haka take mu'amalarka. In ka fita, ina za ka je? Ana ruwa. Dawo ka zauna, ana ruwa. Me za ka ɗauko? Kaza. Sai ka je ka ɗauko maka, ita ruwan ya jiƙa ta. In tafiya kake, ba ta iya bacci sai ka isa inda za ka je. A'a, ban yadda ka yi tafiyar dare ba, ka zauna ka huta, gobe ka tafi, amma ni ban yadda ba. Kana da buƙata, ka ba ta addu'a. In ta fara buƙatar ka ta biya bayan kwana 3, in ka ce babu buƙata ta biya ba, in za a yi wata 3 ba za ta daina yi maka, za ta ci gaba da yi har sai ran da taɗi ya kawo, ka ce buƙatar ta biya, da ce to ai. Kuma lokacin da take maka addu'a tana manta buƙatar kanta. A mafiya lokaci sai ta daina wa kanta addu'a, sai ta yi ta maka. In ba dibino uku ki ba wa ɗaya ɗaya ɗaya, ɗayan da za ki ci kuma ki ga suna buƙata, ki haƙura kuma ki miƙa musu, ke ki zauna ki haƙura. Idan kana makaranta kana komawa gida, mahaifiya takan haƙura da cin abincinta. In aka raba abincin babu nata, sai ka haƙura da cin nata, sai ka zo idan ka ce ka ci abinci ka ƙoshi, sai ta ci nata. In ba a ware maka kwano ba dan baka nan, ba za ta ci abincin ba ko ƙarfe nawa ne dare, sai ka dawo daga boarding school 10 na dare ko 11 ka iso, sai da ce ga abinci yana jiran ka, kuma nata ta ajiye. In ba a yi rashin sa'a ba, ta ajiye na rana, ta ajiye na dare, saboda ita ta yi girki ba a ranar, watakila ba a sa kwanan ka ba dan kai baka gida, amma ita ba za ta ci ba. Wata kissa da ke ƙara bayyana irin wannan ya faru a zamanin Annabi Dawud da kuma Annabi Sulaiman. Mata ne guda biyu suke da 'ya'ya, kowanne yana da jariri guda ɗaya. Sun bar yaran, sai kura ta zo ta ɗauke jariri ɗaya. Da suka dawo, wacce ta riga dawowa sai zama ba ɗanta ne kura ya cinye ba, sai ta ɗauki nata. Ita da ta biyun ta zo ta ga kura ɗauki jariri, tana zuwa sai ta farkon ta ce, "Ai ɗanki kura ɗauke bayan ba nan." Sai ta ce, "A'a, ɗan da ke hannunki ne nawa." Ta ce, "A'a, wannan nawa ne, naki ta ɗauka." Ta ce, "A'a, ɗanki kura ya ɗauka, wannan na hannunki nawa ne." Sai rikici ya kai rikici a kai, sai suka tafi wajen Annabi Dawud ya musu hukunci. Dawud alaihi salam da suka zo sai kalle su, sai ga ita wacce ta fara dawa ta ɗauki ɗan ita ce ƙarama, wacce kuma kura ya cinye ɗanta bai gane ba ita ce babba, da alama kusan ma ta gama haihuwa a shekarunta. Da ya tashi hukunci, sai hukunci da cewa a ba wa babbar. Shi kuma tunaninsa ai ta kusa gama haihuwa, wannan karama ce, akwai tsammanin Allah zai bata wani ɗa, amma bai gaya musu dalilin ba, sai ce a ba wa ita babbar, sai karɓa ya bata. Karamar ta yi haƙuri, ta fice da kuka ta fita. Bayan ta fita sai suka je wajen kuma Annabi Sulaiman, sai karamar ta bar complaint, ga fa abin da ya faru, ya ta ce. Sai ce su dawo wurin su. Suka zo, sai ce su mai da kisa, suka mayar. Da ya tayi sai ya karɓi ɗan, sai ya kira ɗalibansa, sai ce wannan ɗan za mu raba shi gida biyu.
Za a ba wa kowace rabi. Zai rayu? Zai rayu ba. Kowace sai a bata rabi. Ita babbar da Annabi Dawud ya bata dan, sai ta ce na amince a raba. Karama ta ce a'a, ni ban amince ba, a bata, a bata, kar a yanka shi. Sai Annabi Sulaiman ya ce to dan na karamar ce. Wadda ta ce a yanka ba ɗanta ba ne, babu wadda za ta yi a yanka ɗanta. Kawai hukuncin da yake nan. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 6387. Hukuncin da yake nan kuma hukuncin da ya na biyun shine daidai. Saboda me? Yace babu uwar da za ta amince a kama a gabanta a yanka da a bata me za ta yi shi? Wadda ta amince a yanka, ya ce ba ɗanta ba ne, babu uwar da za ta yi da wannan. Kuma kaga duk da haka Annabi Suleiman da Annabi Dawud, waye uba, waye da waye uba? Shine babba. Amma Annabi Suleiman kuma hikimarsa ita ta dace. Don ka duba Qur'ani yakan kawo sunaye ne, ya kira Dawud, ya kira Suleiman. Walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minina. Sai ce wa warisa Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhal nasu ullimna mantiqa tsairi wa utina min kulli shay. Wannan wani sura? Suratul Naml, aya tana na'am 12, 13. A ba haka ba ne, ba zai zama 12, 13 ba. Wa zai yi ƙoƙari? 15, 16. Allah ya maka albarka, Malam Isa. 15, 16, haka ne, zai zama aya ta 15. Kana ƙoƙari din ne, kana ƙoƙari. Aya ta 15 da 16 ne a cikin Suratul Naml, haka ne. Kaga ya kira cewa me? Walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Sanda aka kira Dawud da Sulaiman aya ta 15, a aya ta 16 sai ce wa warisa Sulaimanu Dawuda. Sulaiman shine fa'ili, Dawuda maf'ulun bihi. Don haka Annabi Sulaiman shi ya gaji babansa Annabi Dawud. Mafhum? Tayyib. So da ita uwa ba za ta yadda a yanka ba, wanda yake ƙara bayyana jinkai na uwa. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu gaba ɗaya, Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsu, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, wannan hadisi shi ma daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce, hadisin iya Bukhari shi wannan hadisi na 1418. Qalat, tace dakhalat alayya imra'atun, wata mace ta shigo kaina, wa ma'aha ibnatan laha tas'al, tare da ita akwai 'ya'yanta mata guda biyu, tana roƙo, tana neman abincin da za ta ciyar da su da kanta. Falam tajid indi shay'an ghayra tamratin, a zuwan ta karan farko ba ta samu komai a wurina ba sai dibino ƙwaya ɗaya, ni ma shi kaɗai saura a gidan. Wannan shine gidan fiyayyen halitta sallallahu alaihi. An zo neman abinci aka samu ƙwayar dibino guda ɗaya. Shi yasa wadata na duniya bai taɓa nuna cewa wai Allah yana son mutum, saboda Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Abin da ke nuna Allah yana son mutum shine a ga imaninsa yana karuwa, alaƙarsa da Allah na kyau, shine alamar soyayya ta Allah. Amma ba wai kuɗi na duniya ba. Kuɗi na duniya kamar yanzu ba ma zinari da azurfa ba ne fa, takarda ce ake bugawa, rana ɗaya ma sai a canja sun aka ga dama. Ba shi ke ba sai kuma me? Kawai fa takarda ne a yanka a shafa fenti, shi kenan. Ba kuma irin zinare da azurfa nana ba, kawai takarda ce da fenti. To kuma wannan ya gaza mutum zai je sami Allah, me yake nema a rayuwa? Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya sa rayuwar mu ta yi kyau. Allah ta'ala ya dora mu akan daidai. Ta ce fa a'taitu ha iyyaha, sai na bata wannan dibino ƙwaya ɗaya. Fa qasamatha bayna ibnatayha, sai ta raba wannan dibino ƙwaya ɗaya tsakanin ƴaƴanta guda biyu. Walam ta'kul minha, bata ci komai a ciki ba, sai ta ba wa ƴaƴan guda biyu su raba su ci. Thumma qamat wa kharajat, sai ta kama hanya ta fita. Fa dakhala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya shigo. Fa akhbartuhu, na bashi labari. Fa qala, sai ce man ibtuliya min hadhihi albanat bi shay'in, duk wanda aka jarrabe shi da ƴaƴa mata, Fa ahsana ilayhinna, ya kyautata gare su, namiji ko mace, kunna lahu sitran minan nar, za su zama masa shamaki daga wuta gobe kiyama in ya kyautata. Sai ce manibtuliya, wanda aka jarrabe shi. Me ake nufi da jarrabawa? Jarraba ba iya nufin kawai sharri ba, alheri ma jarrabawa ne. In Allah ya baka lafiya jarrabawa ne, in ya dora maka jinya jarrabawa ne, in ya rufa maka asiri na wadata a duniya jarraba ne, in ya hana ka jarrabawa ne. Idan Allah ya baka aure jarraba ne, in ya hana ka jarrabawa ne. In ya baka mulki jarraba ne, in ya hana ka jarrabawa ne. In ya baka kuɗi jarraba ne, in ya hana ka jarrabawa ne. In ya baka haihuwa jarrabawa ne, in ya hana ka jarrabawa ne. In ya zaunar da kai lafiya jarraba ne, in kuma ya jarrabe ka da fitintunu jarrabawa ne. Kowanne a cikinsu jarrabawa ne. Shi yasa Qur'ani ya bayyana mana cewa jarrabawa Allah yana yi na alkhairi da sharri. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Dukkan rai za ta ɗanɗani mutuwa, muna jarraba ku da sharri da alkhairi. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Sai ce kuma me? Wa ilaina turja'un. Wannan wani sura? Suratul Anbiya, aya ta nawa? Aya ta 35. Suratul Anbiya, aya ta 35. Don haka duk wanda aka jarrabe shi da 'ya'ya mata yayi haƙuri, to makomarsa insha Allah ta'ala aljanna, za su zama shamaki gare shi daga wuta. Mafu tayyib. Fassara biyu malamai suka yi waɗannan hadisai. Na farko suka ce hadisan kissa ɗaya ne. Dibinan da kawai aka kira a kissa ta biyu, cewa a karan farko na Aisha dibino ɗaya take da shi ta bayar, daga baya ta samu ƙarin biyu ta ƙara musu. A fassara na biyu kuma kissar daban-daban ne. Kissar farko ya faru na dibino uku, sannan wannan kuma ya faru da wata baiwar Allah na dibino guda ɗaya. Ala ayi halin, duka kana mana jinƙai ne na uwa zuwa ga 'ya'yan da ta haifa, cewa uwa na da tsananin jinƙai zuwa ga 'ya'yanta. قال الحافظ ابن كثير، الحافظ ابن حجر الأسقلاني رحمة الله عليه، a cikin Fathul Bari, mujalladi na 10, namba na 428, yana cewa fil jam'i bainal hadithain sabiqain, inda yake ƙoƙarin hada hadisai guda biyu ya aiki da su, saboda a wurin malaman hadisi aljam'u aula min at-tarjih. Haka kuma wurin malaman fiqh, in akwai da za a yi hada nassosi biyu a aiki da su, ya fi da a rinjayar da ɗaya akan ɗaya, saboda idan aka samu nassosi guda biyu suna mu'araba da junansu, na farko aljam'u ake farawa, na biyu idan bai ba sai a zo mai at-tarjih. In wannan ya gagara, akan zo zuwa ga annasikh wal mansukh. Amma a wannan babi annasikh wal mansukh bai shiga, don ba hukunci ba ne, tarihi ne. So a tarihi kuma babu annasikh wal mansukh gaba ɗaya, yakan shigo cikin hukunci ne. Amma ala ayi halin, aljam'u aula min at-tarjih. In za a hada nassosi a aiki da su, wannan shine abin da aka fi buƙata. Mafhum? Sai yake cewa wa yumkin al-jam, muna iya hada tsakanin su, bi anna muradaha bi qawliha fi hadisi Urwa, na abin da take nufi a cikin hadisin Urwa. Hadisin Urwa shine na baya da muka karanta a nan, na ƙarshen hadisi na Bukhari na 1418, na ƙarshe a shafin bayan kenan, cewa falam tajid indi ghaira tamra wahida, ba ta samu ba sai dibino ɗaya, ai a khusu biya, shine wanda kawai zan bata na kanta, cewa ɗaya ita zan bata. In na bata ɗaya, biyun kuma sauran biyu shine wanda na ba wa 'ya'yanta ɗaya ɗaya. Sai ta hana kanta ɗayan, sai ta ƙara musu. Mafhum? Wa yahtamilu annaha lam takun indaha fi awwal al-hal siwa wahida. Yana iya kuma a karan farko dibino ɗaya ne kawai a wurinta. Fa'atatha, sai ta ba wa matar. Thumma wajadtu thintaini, sai kuma ta samu ƙarin biyu, sai ta ƙara musu. Duka wannan ya shiga cikin aljam'u bainahuma ta ɓangarori guda biyu. Wa yahtamil, kuma iya ɗaukan ta'addud al-qissa, kuma iya nufin iya ɗaukan kuma kissosin guda biyu daban-daban ne, cewa kissar farko ya faru da wata mace dibino uku ne, kissa na biyu kuma ya faru da wata mace dibino ɗaya, kuma dukkaninsu ‘ya'yansu da kan zo da su mata ne guda biyu. Mafhum? Tayyib. Yayi muke da lokaci? Minti 50 da nawa? Mun yi awa ɗaya daidai. To sai mu tsaya a wurin in haka da insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu wanye lafiya insha Allah ta'ala.
Allah ya ji ɗan iyayenmu da malamanmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم.